أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 24, haka ne ko, ga watan Rajab a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 11 ga watan 10 shekara ta 2001 miladiya. 10 ne ko 11? To, na 10 ga watan 10 shekara ta 2001 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 103. Jiya kuna jina bashin hadisin da muka ci za mu duba cikin Sahih Bukhari ko? Na binciko shi, zan karanta shi kamar yadda yake cikin Bukhari, sai ku duba littattafan ku, in kun ga akwai gyara ko ku gyara naku, dan nan shine asalin kenan. Asalin hadisin Imam Bukhari ya kawo shi ne cikin babu ayyamul jahiliya. Babu ayyamul jahiliya. سمعت حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا قطن أبو الهيثم قال حدثنا أبو يزيد المدني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال عبد الله بن عباس إن أول قسامة كانت في الجاهلية لفينا بني هاشم. Farkon kasama da aka taɓa yi a lokacin jahiliya ta kasance a cikin mu, mu dangin gidan Banu Hashim, mu Hashimawa. Kana rajulun min Bani Hashim ista'jarahu rajulun min Quraysh. Wani mutum cikin Banu Hashim, wato sauran kabilu cikin dangin sauran kabilu na Qurayshawa, sun ɗauke shi a matsayin lebura min fakhidin ukra, wato a wani ɓangare cikin Qurayshawa. Fantalaka ma'ahu fi iblihi, ya tafi tare da shi, wato suka yi tafiya a cikin harkar kula da raƙumansa. Famarra rajulun bihi min Bani Hashim qad inqata'at urwatu diyalati. To sai kuma ga wani mutum ya ci karo da shi, wanda shi kuma kamar da mun faɗa tun ajiya, wato matsaurin buhunsa ko matsaurin bakin buhunsa ya riga ya ci. Fa qala, sai ce adisni bi iqalin, da Allah ka taimaka min da igiya, ashuddu bihi urwata jawali, wanda zan ɗaure bakin buhuna da ita. La tanziru al-ibil, kada raƙuman nan su gudu. Fa atahu iqalan, sai ɗauki da bai ya bashi, sai ɗauki igiya ya bashi. Fa shadda bihi urwata jawalatihi, ya ɗaure bakin buhunsa da shi. Falamma nazalu, yayin da suka je mafarki suka sauka, ukilatul iblu illa ba'iran wahidan, an ɗaure raƙuma gaba ɗaya in ban da raƙumi ɗaya. Fa qala alladhi istajarahu, sai shi wanda ya ɗauke shi leburanci ya ce da shi ma ta an hadal ba'ir, wannan raƙumin ba me ya faru, ka ɗaure duka sauran shi baka ɗaure shi ba, ina igiyar ɗaure shi? Ma sha'anu hadal ba'ir lam yu'qal min bayn al-ibl, me ya hana a ɗaure shi aka ƙyale shi kadai? Qala laysa lahu iqal, sai ce ai ba da bai da zan ɗaure shi. Qala fa aina iqaluhu, sai ce ina igiyar ka da ya kamata ka ɗaure shi da shi? Qala, wato sai ba shi labarin me ya faru. Fa hadafahu bi akan kana fiha ajal, shi kuma sai ya kuta ko sai ya saka sai ya jefe shi da wata sanda da ke hannunsa, sai wannan sandar ta zanto ita ce ajalinsa, sai ya mutu. Wanda duk ya muka ce wannan shine nau'i na kisan da ake kira shibul amr. Famarra bihi rajulun min ahli al-yaman, sai wani mutum cikin mutanen Yaman ya wuce ya gaishe a halin rikici. Fa qala, sai ya ce da shi a tashhadul mawsim, shin za ka samu halartar taro na aikin haji? Qala ma ashhadu wa rubbama shahidtuhu, ya ce a'a, bana kan ba zan je ba, amma da ma tun na taɓa zuwa. Qala hal anta mublighun anni risalatan marratan min ad-dahr, lokacin da duk ka samu daman zuwa maka, shin za ka iya isar mun da wani sako na musamman? Qala na'am, ya ce eh. Qala فكنت إذا أنت شهدت الموت فنادي يا آل قريش، فإذا أجابوك فنادي يا آل بني هاشم، فإن أجابوك فاسأل عن أبي طالب فأخبره أن فلانا قتلني في إقامة. Mutumin nan da aka duka da sanda da.
Bai riga ya kai ga mutuwa ba, lokacin yana cikin dab da mutuwa sai ga wannan mutum cikin mutanen Yaman ya zo. Ya tambayi za ka je aikin haji? Yace ba zan je ba bana, amma na taɓa zuwa da. Yace to koyaushe Allah ya sa ka sake komawa, ba sako na musamman zan isar maka. Idan ka je taron Makka ka faɗa, ka wuce na ka kira da babban murya, ka ce ya ala Quraish, ya iyalin gidan Quraishawa. Idan suka ansa fanadi ya ala Bani Hashim, a cikin Quraishawa suka nemi cewa ne ne dangin gidan Bani Hashim. Idan suka ansa maka fas'al an Abi Talib, ka tambaya ka ce a cikin dangin gidan Bani Hashim sai cewa ne ina Abu Talib. Fa asbirhu, ka ba shi labarin cewa anna fulanan qatalahu fi iqabi, wani ya kashe ni ba dan kawai ba sai dan saboda da bai guda ɗaya da na ƙasar masa ko igiya guda ɗaya da na ƙasar masa. Saboda haka ya je zan da sanda ga ta zama ita a gidan dan zaman nan da kuke gani ba zai iya tashi ba. Wa ma bil musta'jal, wannan wanda aka ɗauka leburanci sai kawai ya faɗi ne. Falamma qadima alladhi ista'jarahu, yayin da shi wanda ya ɗauke shi haya ko ya ɗauke shi leburanci ya dawo, atahu Abu Talib, sai Abu Talib ya zo masa. Fa qala ma fa'ala sahibuna, ya ce ina labarin dan uwanmu da ka ɗauka leburanci mun ga dawo sai kadai. Qala marida, sai ya ce ai ya rashin lafiya ne. Fa ahsantu al-qiyama alayhi, na kula da shi matuƙa lokacin da ba shi da lafiya hali ya mutu, fa walitu dafnahu, da ƙarshen da nauyin binne bayan ya mutu. Qala, sai ya ce da shi kad kana ahla zaka minka, ya ce da ma haka ake tsammanin za ka yi, za ka kula da mutum idan ka tafi da shi ko ya rashin lafiya, za ka lura da shi, kuma in ya mutu ba za ka bari gawa ka wulaƙanta ba, za ka rufe shi. Haka dama ake masa da fa mako sahina, haka aka zauna zuwa wani zamani. ثم إن الرجل الذي أوصى إليه أن يبلغ عنه وافى الموسم، ko kuma ga wannan mutum cikin mutane nan a wata shekara ya zo aikin haji wanda suke lokacin jahiliya, kaga yana da sako na musamman. Shi wannan ubangida da ya ɗauki ne daga kai da ya zo, to ga wancan mutum kuma ya zo. Fa qala ya ala Quraish, yayi kira da babban murya, ina iyalin gidan Qurayshawa? Qalu hadhihi Quraish, ya kace in dai kana son Qurayshawa ga kan cikin ne, in da ga wancan taron mutane dukkan Qurayshawa ne. Qala ya ala Bani Hashim, cikin ce ko wane ne dangin gidan Bani Hashim? Qalu hadhihi Bani Hashim, suka ce kaga Bani Hashim in kana neman cikin Qurayshawa. Qala aina Abu Talib, ya ce ina Abu Talib cikin Qurayshawa din kenan, cikin Bani Hashim din kenan. Qalu hadha Abu Talib, sai suka nuna masa Abu Talib. Qala, sai ya ce amarani fulanun an ublighuka risalatan, wani ya ambaci sunan wannan mutum da ya mutu, ya ɗora min nauyin in isar maka da wani sako na musamman, anna fulanan qatalahu fi iqama, uban gidansa wani da ya ɗauke shi leburanci ya kashe shi kawai saboda da baiwa dabba, saboda igiya kawai ya kashe, ya ce in na zo in faɗa maka. Ba ku shi ya ce ya yi rashin lafiya ne ya kula da shi har ya mutu a sauran bayanai. Fa ta ga Abu Talib, da Abu Talib ya ji labarin sai ta wurin wannan mutum. Fa qala lahu, ya ce ikhtar minna ihda thalath, ka zaɓi ɗaya cikin al'amuran guda uku. In shi ta an tu'addi mi'atan min al-ibli, in ka ga dama za ka iya bayar da rakumi 100 a matsayin diya, fa innaka qatalta sahibana, dan kin kuke dan uwanmu. Wa in shi'ta halafa 50 min qawmika, in ka ga dama ka samu mutum 50 cikin dangin gidanka su zo su yi rantsuwa, rantsuwa ɗaya har guda nawa kenan? 50. Innaka lam taqtulhu, bisa cewa kai ɗin nan ba kai kashe shi ba. Fa in abaita, in ko kaki, wato ba kai da ba rakumi 100 ba, ba kai ga in gidanka su zo su yi rantsuwa 150 ba, in har kaki ka san naka ba abin da ya hana mu kashe ka bihi a sanadiyar ɗan uwanmu. Fa ata qawma, wannan mutum sai ya tafi wajen mutanensa. Fa qalu, sai suka ce mahaliku, menene rantsuwa? Za mu je mu rantsuwa, da rantsuwa kuma sun san faɗan uwansu ƙarya yake, amma sun yi duk rantsuwa bisa ƙarya. Me ya kuma rantsuwa? Suka yi suka ce za su yi rantsuwa. Fa atatuhum ra'atun min Bani Hashim, sai ga wata mace cikin Bani Hashim take, ita matar kana ta haka rajulun minhum, amma wani mutum cikin dangin wanda ya kisa ɗin nan yana aurenta, amma ita asalin ta Bani Hashim. Kun fahimta da kyau? Qad waladat lahu, har ma ta haifa masa ɗa. Fa qalat, sai ta zo ta ce ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, uhibbu an tujiza bini hadha bi rajulin min al-khamsina, ina son ka ƙirga ɗana ga shi nan gurin a matsayin ɗaya daga cikin mutane 50 ɗin da za su rantsuwa, amma shi ko a yafe masa tun da jinin Bani Hashim, tun da ni ɗan gidanku.
Ijaza din da suke nufi kenan. Yanzu ana neman mutum 50 su rantsuwa, ta zo da ɗanta ta ce shi yana cikin 50 ɗin, amma a ya je masa rantsuwa. Saura nawa ya rage? Saura 49. Abu Talib ya ce wala tasbir yaminahu haythu tusbaru al-ayman, kada ka ce za ka lubunta masa rantsuwa a inda ake tursasa mutane su rantsuwa. Al-ayman ne ba al-iman ne. Wala tasbir bi al-ba yaminahu haythu tusbaru al-ayman. Wala tasbir yaminahu haythu tusbaru al-ayman, kar ka lubunta masa rantsuwa a inda ake tilasta mutane su rantsuwa. Wato su a Makka a wancan lokaci na jahiliya, rantsuwa tana da mataki mataki, akwai karama, akwai babba, akwai kuma wata tafi babba girma, babbar babba ke. Wato karamar rantsuwa shi ne sai mutum ya rantsa da lafiya da Uzza, wannan irin kan rantsuwa ce ta kurkusa. In mutum yana so ya rantsuwa babba ko ya rantsa da Allah. Kun gane ko? Ita ya Allah ya wa kafa billahi jahada aymani, ko rantsa da Allah wanda ita ce iya rantsuwa su ko matsalar rantsuwa. To kuma aka sai a ƙarfafa ita wannan babbar rantsuwa, in an tashi rantsuwar sai a lura da wurin yin ta ko lokacin yin ta, saboda suna ganin lokuta daban-daban ne. Lokacin na sallar la'asar suna ganin lokaci ne mai kima, ka rantsu da Allah a lokacin la'asar balarabe ba zai daga sai in akan abin da ke da gaskiya ne. Kaga nan dangane da zamanin rantsuwa din kenan, ko kuma wurin da za a yi rantsuwa din, sai a ja mutum a ce ta yi daga rantsu da Allah ce eh, sai a ja shi a kai shi tsakanin ƙofar ɗakin Ka'aba da rukunin Yamani, wurin da ake kira Multazam. To wannan wurin su a wurin su yi rantsuwa a nan na Allah ba ƙaramin al'amari ba ne da cikin ɗakin Ka'aba ce da hurmatul makan. To yaya al'amari zai kasance in ya zanto rantsuwar bayan la'asar sai kuma aka yi tsakanin Multazam da babin Ka'aba, a tsakanin Multazam da rukunin Yamani, a tsakanin babin Ka'aba da rukunin Yamani, wurin Multazam kenan. Kaga ga rantsuwa da Allah din babbar rantsuwa ce, ga kuma sharafin zamani, ga kuma sharafin makan. Ina ba ta kun fahimta. To shi ne kace wannan sallah ya ƙirga shi cikin 50, amma sai a yafa masa babu rantsuwar tunda yana da jini da gidan Hashimawa. Yanzu 49 kenan. Wala tasbir yaminahu haythu tusbar al-ayman, kar a luzunta masa rantsuwa inda ake luzunta wa sauran su je su shi ba sai ya je yayi ba. Kun gane? Fa fa'ala, sai Abu Talib yadda. Fa atahu rajulun minhum, sai kuma wani mutum ya zo cikin waɗannan mutane. Fa qala ya Aba Talib, ya ce ya ta Abu Talib, aradta 50 rajulan an yaliku makana mi'atin min al-ibli? Shin kana nufin mutum 50 su yi rantsuwa a madadin raƙuma 100? Yusibu kulla rajulin ba'iran, wato kowace rantsuwa za ta zanto a madadin raƙumi biyu kenan. Haka nan lissafin da za a kowa ta wani. Sai ce haza ne ba'irani, ya ce in dai haka ne kowane rantsuwar mutum ɗaya a madadin raƙumi biyu take, to ni ga raƙuma guda biyu ba zan yi rantsuwar ba. Haza ne ba'irani faqbalhuma anni, ga raƙuma biyu ka raƙa daga wajen na mutum ba zan rantsu ba, su kan su su kan kayan. Wala tasbir yamini haythu tusbar al-ayman, kar a tilasta ni yau rantsuwa inda za a tilasta su je su yi ga raƙuma biyu a madadin su. Fa qalu lahuma, sai Abu Talib ya karɓi raƙuma biyu. In sai rantsuwa na ake musu ba su sai ya ga 40. Wa ja'a 48, sai mutane 48 suka zo cikin wannan mutane, fa halafu suka rantsu, wallahi dan komo ga cikin kisa ko ya rantsu rantsu har 40. قال ابن عباس، عبد الله بن عباس يقول والذي نفسي بيده، ما رنت da wanda ne nake hannunsa, ma halal haulu, shekara ba ta kewayo ba da tarihin yin rantsuwarsu, wa min as-samaniyati wa arba'ina aynan tafriq, a cikin mutanen na 40 a ce akwai wanda yake kurta ido, ba wanda yake shekara ko ya gudu ne. Saboda sun rantsa da Allah bisa gani ƙarya haka yi musu fallasa. Ta ya kamata a kiyaye rantsuwa shi ne mutum.
Wani ya kuka yi gida yi kuma da rana. Rantsuwa da Allah malam ba ya sani ba ya kamata mutum ya yi ta tafi da kun da hadisin da ke da akwai bambanci da kana abin rubuce ne to kaga akwai bambanci ne shi yasa komawa asalin ke ne yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kitabul Hudud, littafin da za mu shiga shi ne Kitabul Hudud, wato babban unwanin mu yana magana ne akan nau'uka na haddi. Lafazin al-hudud jam'i ne na haddi. Idan an ce al-haddu a larabce shi ne al-hajizu bayna shay'aini, abin da ke gida tsakanin al'amura biyu. Wannan haka yake a larabci, al-haddu al-hajizu bayna shay'aini. Amma a shari'ance idan an ce haddi, wato ita ce wata ukuba ta musamman da shari'a ta tanada da dukkan wanda ya yi wa wani aiki mummuna. Shari'a ta musamman da wato ukuba ta musamman da shari'ar musulunci ta tanada ga wanda ya zakke ma wani mummunan aiki. Babu haddin zina, babu na farko a nan gurin babu ne da yake magana dangane da haddin zina. An Abi Hurairah wa Zaid bin Khalid bin Juhani radiyallahu ta'ala anhuma أن رجلا من الأعراب أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وانا حديثي عن فرقه da sahabbai guda biyu. Sahabin farko Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Sahabi na biyu Zaid ibn Khalid al-Juhani ya ce anna rajulan min al-a'rab, wani mutum cikin mazauna karkara, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kare tabbata gare shi. Fa kana ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, anshuduka Allah illa qadaita bi kitabillahi ta'ala. Ina haɗa ka da Allah kar ka mu hukunci da komai sai da littafin Allah. Ina aka ce wannan daga cikin zakari na mazaunan karkara. Inda haka yi manzon Allah ko masa magiya ga mutum hukunci da Allah, ko ba sai magiya ba da littafin Allah ga mutum hukunci, domin umma ya tuka mana hawa in huwa ne ta kai masa magiya kuma. Amma manzon Allah ya haƙuri ya jure tun da ya san ɗabi'ar mutane daban ce, yadda kowa yake bai ma ne masa da martani ba. Anshuduka Allah, ina haɗa ka da Allah, illa ka bai bi kitabillah, fa ki saka mu hukunci da littafin Allah. Fa qala al-akhar, sai ɗaya daga cikin mutanen, wa huwa afqahu minhu. Na'am, wato ɗaya daga cikin su, wato su biyu ne suka zo, ɗaya ga abin da ya faɗa, ina haɗa ka da Allah ko dai hukunci da littafin Allah. Ɗayan kuma sai ya ce eh, wato shi bai yi da kalma ba, eh, taqdi bainana bi kitabillah, yi mana hukunci da littafin Allah madaukakin wa azalli, amma to ni izini ya zanto ni na fara magana. Fa kana sai manzo Allah ke kul, faɗi abin da ya kamata ka faɗa. Kala sai mutumin yake innahu kana asifan ala hada fa zana bimra'atihi wa inni ukhbirtu anna ala ibn ar-rajma فافتديت منه ب100 شاة ووليدة، فسألت أهل العلم فأخبروني أن على ابني جلد 100 وتجريد عام، وأن على امرأة هذا الرجم. بيان بينكم يتي يدى الأمر يا الله إن ابني كان عفيفا على هذا، كان يا كسن سينا غيبرنتي أجدا من mutum wani aiki ya kai shi, aiki gini ya kai shi, kafinta ne, yana da yin leburanci a gidan wannan bawan Allah. Fa zana bi mar'atihi, sai ya aikata fasikanci da matar mutumin. Wa inni ukhbirtu anna ala ibni ar-rajma, sai aka bani labarin cewa hukuncin da ke kan ɗana shine a gudu. Faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa walida, sai na fanke shi ta hanyar bayar da akuya 100 da kuma baiwa ko kuyanga guda ɗaya. Wato abin da waɗansu suka masa fatawa kenan, irin fatawar nan ta molanka wanda ba gina ta kai ilimi ba, suka ce abin da ya kamata a yi wa ɗanka shine a gefe, amma idan ka bayar da raƙuma 100, a idan ka bayar da tunkiya 100 da kuma kuyanga, ka iya fansar ɗanka shi kenan ba sai an jefe. Fa sa'altu ahlal ilmi, bayan na ji wancan zance daga wurin gama garin mutane, sai na zo na tambayi malamai ma abota ilimi. Fa akhbaruni anna ala ibni jalda mi'atin wa taqriba am. Sai suka ce a'a, abin da yake kan ɗana shi ne za a masa bulala 100 kuma za a fasa yaki har tsawon shekara guda. Abin da malamai suka faɗa masa kenan.
Wa anna ala imra'ati hadha ar-rajula, matar wannan mutum ko tun da ita wato mata ta wadda ta yi aure, hukuncin da kanta shine a jefe ta. Idan haka ga abin da muka bi da farko, ga abin da muka bi da biyu, to sai muka zo wajen ka dan ka tabbatar mana wanne ne za a yi cikin hukuncin guda. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، sai manzon Allah tsira da amincin Allah ya kawo tabbata da rusu yake: wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, wallahi zan yi muku hukunci da littafin Allah. Al-walidatu wal ghanam raddun alayka, ita wannan kuyanga da tumaki da ka har guda 100 a mayar maka da kayanka. Wa alabnika jaldu mi'atin wa tadribu am, abin da yake kan ɗanka shine wato bulala 100 da kuma za a taka waki har shekara ɗaya. Sannan sai manzo Allah kuma yake wa gudu ya unai, shi maza ka tafi da sassafe ya kai unai, sunan wani sahabi ne, ila mar'ati hadha, ka je wurin matar wannan mutum, fa yi itarafat, in har ka aminta ta yi ta cewa ta yi zina, farjinha, ba ma sai ka dawo ba, je ta kai da kanka kun kaɗai ne sai ku jifan ta sai ta mutu. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, wa hadha al-lafz li Muslim, wannan lafzi ne Imam Muslim. Wato kenan abin da yake na hukunci, idan mutum saurayi ne bai taɓa yin aure da yin zina, za a masa bulala 100, za kuma a sake wasu shekara ɗaya. Idan ko ya mutum ya taɓa yin aure, sawayan mace ne ko namiji ne, in ya taɓa yin aure to abin da ya shi ne za a jefe, kamar yadda wannan hadisi ne da riwayar Bukhari da Muslim. Ina ga da fahimta. Ba lallai ba ne sai an tona rami, waɗanda suke sa a tona rami suna ganin kamar da mutum zai gudu ne, amma ba sarki ba ne ba, ba sarki ba ne ba. Za a iya ɗaure san ana jin tsoron ya gudu, sai dai kuma kar a masa ɗauri mummuna dan kar ya kasance an haɗa masa azaba guda biyu, ga azabar ɗauri da jefe. Manzo Allah kuma ce za ka tantu fa ahsanu al-qitla, sai kusa za a yi misali wajen kisa, kar a yi ta azibin ma. Ina da ran fahimta. وعن عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خذوا عني خذوا عني، فقد جعل الله لهن سبيلا. البكر بالبكر جلد 100 ونفي سنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. رواه مسلم. وانا حديث عن سيدنا عبادة ابن الصامت الله قال الدابري يقول من قال الله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني خذوا عني، ku karɓi hukunci daga wurina, ku karɓi hukunci daga wurina. Faqad ja'ala Allahu lahunna sabila, Ubangiji ya riga ya sanya musu tafarki su mata waɗanda suke zina, ga tafarkin da aka sanya musu: al-bikr bil bikr, saurayi idan ya zina da budurwa, jaldu mi'atin wa nafi sana, za a masa bulala 100 ne a saka wasu shekara ɗaya. Wasayyidu bis sayyidi, wanda ya taɓa yin aure idan ya zina da wanda taɓa yin aure, jaldu mi'atin wa rajmu, za a masa bulala 100 sannan kuma za a jefe shi. Rawahu Muslim, haka Imam Muslim ya rawaito. Malam ya lamba da kasa ya ce isharatu bi qawlihi ta'ala fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Da manzo Allah ya tarja ala Allah lahunna sabila, kamar yana ishara ga wannan ayar, saboda a farkon musulunci mazinata ba a kawo musu wannan hukunci ba. Abinda Allah ce: wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum. Waɗanda suke zakkewa zina cikin mata, ku yi ƙoƙarin kafa musu shaidu guda huɗu su kama su zina. Fa in shahidu, ya an sami shaidu guda huɗu sun tabbatar da sun yi zina, fa amsikuhunna fil buyut, ku tsare su a gida, ku hana su fita, ba su ba fita daga gida, hatta yatawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta zo ta kashe su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma nan gaba Allah ya sa musu wani tafarki ya fita da shi ne ya kawo wani hukunci dan da hukuncin tsarewa. To shi ne da aka saukar da hukuncin cewa a yi bulala ga saurayi a gefe magidanci, shi ne sai manzo Allah ke ku zo anni ku zo anni karja ala Allah lahunna sabila. Dan da ma ce hatta ta fa inna al-mauta aw yaj'al Allahu lahunna sabila. To wannan hukunci shine sabil din da ake yi. Fa sabil alladhi ja'alahu Allah, tafarkin da Allah ya sanya musu kan Huwa an-nasikh li hadha al-hukm, shi abin da ya shafe wancan hukunci na tsare ta gida. Qala Ibn Abbas, Abdullahi da Abbas ya ce kana al-hukm kadhalika hatta anzala Allah suratul Nur. Haka hukunci ta har zuwa lokacin da Allah ya saukar da suratul Nur. Fa nasakaha bil jaldi aw ar-rajm, sai Allah ya shafe wancan aya cikin suratul Nisa hatta ya tawaffahunna al-maut wa yaj'al Allahu lahum sabila, ya shafe ta ta hanyar sanya hukuncin jifa ko kuma jefewa. قال ابن كثير وهو امر متفق عليه. الامام ابن كثير يقول ان الامر اذا ما مسلم في اتفاق فيه. وقال النووي، امام النووي يقول اختلف العلماء في هذه الايه، ما لم يكن فكانوا جمع ان الايه، فقيل هي محكمه والحديث مفسر لها. وده ذكر wannan aya ta hatta tawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahum sabila aya ce muhkama, ma'ana tabbatacciya ce da aka ta hukuncin ba. Wal hadithu mufassirun laha, shi hadisin fassara ko ce ba ta hukuncin ba. Tunda an yi maganar hatta ya tawaffahun al-maut aw yaj'al Allahu lahum sabila, ɗayan biyu ne, ko dai su mutu a kan haka kuma Allah ya sa masa tabbati, ko kuma sai Allah ya sa ta hukunci, wato ta fassara aya. Ma huwa sabil shine magana ke sabi an yusudu an yusalli ala Allah wa sallam. Haka wadansu malamai suka ɗauka. Wakila a wani kaulin kuma hiya mansukhatun bil ayati allati fi awwal surati Nur. A'a, an shafe ta ne da farkon ayar da ke cikin suratul Nur. An gane ku. Wakila a wani kaulin aka ce inna Nura fil eh to daga nan wurin inna Nura kawai yasa sai mu kaddara inna ayatan nur, inna ayatan nur fil bikrayn. Ayat da ke cikin suratul Nur tana magana ne dangane da a samari, saurayi da budurwa. Wa hadhihi fi sayyidayn, wannan aya kuma tana magana ne dangane da magidanta wanda suka taɓa yin aure. Wato ayar cikin suratul Nisa'i dama tun ita da ta magana kan saurayi da budurwa ba, tana magana kan matar aure ne, inda yake wallati ya'tuna al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu zuwa haka wadansu suka ɗauka. Wato wasu suna magana kan abin nan, suratul Nur kuma tana magana kan wato waɗanda suke ba su taɓa yin aure ba. Wa ajma al ulama, ƙarshen dai zance shi ne malamai sun yi ijma'i ala wujubi jalbil bikri zani mi'a, kan cewa wanda bai taɓa yin aure ba in yi za a masa bulala 100, wa rajulun muhsani, kuma wanda yake ya taɓa yin aure to a sahihin aure shi kuma za a jefe shi. Wa huwa sayyi, shi ake kira a sayyi namiji ne ko mace. Wa lam yukhalif fi hadha illa al-khawarij, ba wanda ya saba game da wannan a cikin malaman musulunci in ban da khawarij. Wa ba'd al-mu'tazila, da waɗansu daga cikin mu'tazilawa, kan Nazzam, kamar Nazzam wani babban malami ne na mu'tazilawa, wa ashabihi shi da sauran mabiyansa. An gane ku? Wato kenan matsala ta cewa a jefe magidanci a yi kaza kaza kaza, wannan matsala ce mujmana alaiha, ba wanda ya saba cikin sahabbai, ba wanda ya saba cikin tabi'ai na gari. Wanda suka fara saba akan wannan shine wa khawarij da wani ɓangare na mu'tazilawa. Ita ce matsalar da waɗansu suka ɗauko ta yanzu aka gini suke cewa yin ta dan cewa ai a cikin Alqur'ani ba a yi maganar jefa ba, an yi maganar bulala ne kawai. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم به براءة في دين الله. Duk cikin Qur'ani ko babu idan ka ce da hadisi sai ya yarda hadisi ba, hadisi da ke da ba sai abin da yake cikin Qur'ani kadai. To wannan asali aqida ce ta khawarij, wadansu ɗan bid'a da suka fito kafin fito wasu manzo Allah ya ba da isharar game da cewa za su fito. Farkon shugaban khawarijawa na farko mutumin da ya zo masallaci shi ne muraƙuminsa. An gane ko? Ya ɗaure raƙuminsa cikin masallaci kuma ya zo ya fitsari. Sahabbai za su aika masa, manzo Allah ke shiga ne share kammala. Ya kammala ta shiga ruwa ta zuwa. Cikin zurriyar wannan mutumin ne waɗansu mutane za su fito. Ɗayan ku zai daina sallar shi in ya bi sallar shi. Zai yi na karatu shi in ya bi karatu shi. Zai yi na azumin sa in ya gana shi. Amma suna fitowa daga cikin musulunci kamar yadda kibiya ke fitowa daga cikin fari da an harba. Haka manzo Allah ya ce. Kawar gawa ke. Za a ganku da tsananin ibada amma kuma jahilai ne. Tsananin ibada kamar mu. Su dan saboda ibadar ma mace ko tana haila sai ta yi sallah. A ga jahilci. Ko tana jiki sai ta yi sallah.
To shi ne wannan tunanin din na kawar gawa ne haka manzo Allah ya faɗa ga hadisin kan cikin Bukhari. Ali bin Abi Talib ya kace waɗansu da wuta ya riƙa ƙona. Irin ɗan bid'ar nan da suka addinin cikin bid'a suka zo suka kafirta sahabbai. Suna da haɗari ƙwarai da gaske. Shi ne kaga wannan mutumin da ya fito abin nan dan gungu ɗin da aka bi nan suka kafirta sahabbai sai ya faɗa musu bakar magana. Sai ma malik wannan ai dama mai kiyar farko a wajen sa kenan da zai gaka wa ba abin da ya dame. Ya zagi wannan malami, ya zagi wancan malami, ya zagi wancan sahabi, ya faɗi bakar magana ga wannan sahabi, ya nuna wancan hadisi ta abin da ya faru. To asalin magana duk da kawar jinki. Ina fata kuma wanda yake. Shi ne sai kawo maganar ceto cewa babu ceto. Shi ne sai kawo maganar cewa babu azaban kabari. Shi ne sai kawo maganar inkarin asratu sa'a gaba da alamomin tashin kiyama din. Da hadisi ingantattu suka yi bayani. Duk malamai sun yi rubuta akan cikin kul azal duba cikin tafsirin Qurtubi cikin suratul an'am wajen yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayran. Ya yi magana su mai kawai ina ga dan fahimta. Da haka a musulunci ya uwa hukunci na addinin musulunci ana ɗauka na cikin Qur'ani, ana ɗauka cikin hadisi. Akwai lokacin da Qur'ani da hadisi ke yin tarayya su da hukunci. An gane ku? Akwai lokacin da zai zanto hukunci ya zo cikin Qur'ani, hadisi ne ya zarta. Akwai lokacin da hukuncin tsantsa cikin hadisi ne zai zo cikin Alqur'ani. Sai dai ayi isara umuman, amma bayanin hukuncin da zai cikin Qur'ani da cikin hadisin manzo Allah. To su ka'idar suka ce da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu su kuma suka yi dabara su ce ai ba ya hadisi ne mai birki ba, duk hadisin da ya dace da aya ne, amma da hadisin da bai dace da wata aya ba to mai birki. To ya za ka su gane ya dace da aya ko bai dace da aya ba? Ina ba ta fahimta. Har ma kuma sai su kawo wani hadisi da kaza wannan dan Allah ya ce idan aka ba ka hadisi daga wuri na ku kwatanta shi da ayar Alqur'ani, in kun ga ya dace da ita to ni na faɗa, in kun ga ya ci karo da ayar Qur'ani to ba ni na faɗa ba. To su ne su da hadisi ba, amma kuma sai suka fahimta da wannan hadisi. Ya suka ce ta gurin sun gane ya rake da daga nan sun hujja da abin da ko a wurin ku babu. Duka waɗannan da kofofi ne na halaka da mutane suka samu kansa sai Allah bai tsaye. Wa alaikum salam.
Ana to shi ba ya kasance suna ya karantar da shi ko kuma shi ya mutu a matsayin sa.
A shi baya cikin sahabbai tunda manzo Allah ya nuna cewa daga cikin sallan za a samu wannan ya yi da karkata kare da gaske. Ma'ana ba za ka kwatanta shi da sauran sahabbai ba. Ka fahimta? To waɗanda suka fito bayan su kuma aka samu wannan manzo Allah ya faɗa alamomin su cewa galibi sukan ɗauki addini da zafi ko da su karatu ba. Kuma galibi za a ga sun aske kansu ƙasar ba sa ganin ko gashi su ba ɗaya kwalkwalo suke. Da san mu a ƙasar Hausa mun ɗauka su kwalkwalo na cikin addini ko kwalkwalo ba ya cikin addini in ba ka ji aikin hajji ba ko umara a nan ne muhalli kuma rukusa kuma mukassirina. A wanda haka ne za ka aske kai gaba ɗaya ƙasar sai ba ka ji makarantar ko ba. Wannan ba ko mutuwa da Amurka ne wannan ba. Ina ba da an da ina ko sai Usman dan Fodio yake cewa asharu fi ra'si zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun madmuma. Haka sai Usman ya faɗa cikin Ihya Sunna. Yace gashi aka ado ne bare ta sunna ne aski ce ko bid'a ce da ko mummunan hali. A ba ka ji ita wa halqu kuma da kuma mukaffirina in kai ka aske kas shi ne da yadda ba sai in kana da aminci ne ko wani uzuri. Amma ka aske kasas haka kawai ba abin da ya faru. Amma dan ka so ko wannan babu ne. Yace yaktalafa al-ulama fi al-jam' bayna al-jald wal-rajm lis-sayyid fal-jumhur ala khilafihi wa qala ta'ifatun yajma'u bainahuma wa huwa qawl Ali wal Hasan al-Basri wa Ishaq bin Rahuya wa ahli al-zahir. Haka malamai sun yi saɓani dangane da magidanci da yoga jefe su kaɗai za a yi ko kuma za a haɗa da jifa da bulala. Domin da wannan hadisi da makaranta yanzu Ya ce wa sayyidu bi sayyidi jaldu mi'atin war rajmu, ga gona ɗari ga kuma jefa, kuma hadisi ne ingantacce cikin Muslim. Amma a wancan hadisin da ya gabata ya ce abin da yake kan ɗanka shi ne a masa mai a masa bulala. Sai ya ce matar wani ko kai ya ino su tafi wurin matar wani sai in tarafat farjin haka je ku sai a masa bulala. A nan wurin kuma ya ce da bulala. To shi sai malamai suka yi saɓani. Jumhurin malamai suna ganin cewa a'a, za a yi jifa ne kaɗai ba sai an yi bulala ba, kawai manzon Allah ya ambaci bulala ne don kansu su harshe. Waɗansu daga cikin malamai suka ce za a yi haɗawa mutum a haɗa da bulala sannan kuma a jefa. Waɗansu suka ce a al'amru mukhayyarun lil qadi, al'amarin an bai alƙali zaɓi ne. Akwai mutumin da ya kawo shi da kuma mutum ne alƙalin zai ga cewa kawai jefa shi ne zai, akwai kuma wanda zai ga cewa a bayan jefa ya kamata a fara masa bulala sannan a jefa. Kamar an bai alƙali zaɓi ne, ko ya wancan ko ya wancan, duk wanda ya yi. Sun tabbata ya tabbata manzon Allah ya sa an jefa waɗansu ba tare da an yi musu bulala ba, duk da cewa gaskiya faɗe ta kuma a nan gurin. Ina fatan kun fahimta. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: أتى رجل من المسلمين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو في المسجد، فناداه فقال: يا رسول الله، إني زنيت. فأعرض عنه فتنحى تلقاء وجهه، فقال: يا رسول الله، إني زنيت. فأعرض عنه حتى ثنى ذلك عليه أربع مرات. فلما شهد على نفسه أربع شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبك جنون؟ قال: لا. قال: فهل أحسنت؟ قال: نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اذهبوا به فارجموه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi. Yace wani mutum cikin musulmai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya sa lamba da kasa, ya ce huwa Ma'iz ibn Malik al-Aslami. Wannan mutum sunansa Ma'iz ibn Malik al-Aslami. Ya zo wajen manzon Allah wa huwa fil masjid, alhali manzon Allah na cikin masallaci. Fanada hu, sai kira manzon Allah. Fa qala: ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni zani, na aikata zina. Fa a'rada anhu, sai manzon Allah ya kawar da kansa, yake kallon sa, yana faɗa masa magana sai kawar da kawai ne. Fa tanaha, ya kalli sance shi tilqa a wajhihi, an gane ku. Fa tanaha tilqa a wajhihi, sai mutumin sai ya sake zagayowa inda fuskar manzon Allah take. Fa qala: ya rasulullah, inni zanaitu, ya ce ya manzon Allah, na aikata alfasha. Fa a'rada anhu, sai manzon Allah ya sake horowa na hasbinan da sai sake zagayowa ga manzon Allah hatta sanna zalika alaihi arba'a marrat, har sai da mai ta haka shine sanna, har sai da mai ta hakan muna cewa ya manzo Allah na yi manzo Allah kai da kai ne sake bin zagayo nan har sai da mai ta haka su huɗu. Falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadat, yayin da ya ba da shaida guda huɗu cewa ya kan kansa cewa ya aikata zina, da ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya kira shi, fa qala, ya ce da shi: abika junun, akwai haka tare da kai, kana da motsa ko tabuwa? قال لا. Ya ce a manzon Allah la ta kalau. Qala: fa hal ahsanta? Yace shin kai ka kangantacce ne, ma'ana ka taɓa yin aure sahihin aure, auren da ka tafi da matar ka ta aure? Qala na, ya ce kare dai. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah yake irji habibi farjuhu, ku je ku je yake da sahabbai. An gane ko? To ku ga nan gurin ma manzon Allah bai hada da maganar bulala ba, ya ce kawai a je. To a nan gurin abin da wannan ke nuna mana, idan mutum ya zo yi itirafin cewa ya aikata zina, to ba sai an nemi huɗu guda huɗu ba, kai tsaye za a je shi. Sai dai idan alƙali ko mai yin hukunci ya ga har yanzu akwai shakka na wannan mutumin kila yana da lafiya ko ba da lafiya, ko yana cikin ɓata rai ko da ba, ya kamata ya ga hanyoyin da zai gane lalle fa itirafi ne ke ya kansa da laifin, ba wai wata damuwa ko ta same shi, ba wai tafiya ko ba, ba wai rashin hankali ne, da lalle yana cikin hankali dan ga yadda manzo Allah ya zo sai ya zo manzo Allah ya kawo da shi. Kaga in ba mutum ya yana da sai ko, amma sai ya kaji hakka sannan manzo Allah ya kana da lafiya ko yake kware ka ga mai yake eh sannan ita jaji. Don malamai suna cewa ne israfu sayyidul adilla, idan mutum ya israfu da kansa cewa na laifi kaza, ya ga kowace shaida ƙarfi ma a duniya, ba sai an buƙaci shaida ba, don amfanin shaida a tabbatar shi kuma ya tabbatar wa kansa. Wa alaikum salam.
Ala an fara yin tafiya in yake kaza ko
Sai mu bari zuwa nan da mu gani za mu ga hadisi kan wannan ko kuwa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما أتى ماعز بن مالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi daga Abdullah da Abbas yake lokacin da Ma'iz ibn Malik ya zo wajen manzon Allah, kana lahu, manzon Allah ya ce da shi la annaka kabbalta, ya ce sai dai kila ba wani dai ko ba, sai dai kai da ka sumbace ta, ai ga masa, ko kuma dai ka shafi jikinta ne, ai nazarta, ko kuma dai kallo ka kula mata irin kallon nan nake awa. Qala la ya Rasulullahi, ya ce wallahi ba haka ba ne manzon Allah. Ma'ana yana so ya tabbatar da kansa yayi zunubi. Babu ne lamma da kafa tamamuhu suka hadisin kala sai ce ana kantaha, shin kana nufin ka faɗi da ita? La yakun manzon Allah bai yi alkunya ba a nan gurin. Kala na in sai yake in fa inda zalika amara bi rajlihi, a wannan lokaci sai manzon Allah ya umarci cewa ya ji a jefa. Wa rawahu Ahmad wa Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud ma sun rawaito wannan hadisi. Wa rawa Abu Dawud wa Daraqutni an Abi Hurairah qala جاء الأسلمي نبي الله صلى الله عليه وسلم. Yace Ma'iz ibn Malik al-Aslami ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa shahida ala nafsihi annahu asaba imra'atan harama. Yawa kansa sai da cewa fa ya zakke wa wata mace duka da haram arba'a marratin, har sau huɗu na da da karan kansa. Kullu zalika ya'ridu anhu, ya'ridu anhu, a kowane ɗaya daga cikin waɗannan manzon Allah na kawar da kai ya ƙyale shi. Fa aqbala alaihi bil khamisa, annabi ne sai manzon Allah ya kalle shi, fa qala ki amakahtaha, shin ka kasance ta kenan? Qala la, ya ce eh. Qala manzo Allah ce kama yajudu al-mirwad fi mithala, kamar yadda wato dan tsinken nan da ake ta kwalli ke shiga cikin gandun kwalli, warrata'i fil bi'ri, kamar yadda igiya take shiga cikin rijiya. Qala na'am, ya ce ƙwarai. Qala sai manzo Allah ce fa hal tadri ma zina, shin ka san me ake kira da zina? Qala na'am, ataitu minha haraman la ya'ti ar-rajulu min imra'atihi halalan. A haramce na je mata irin abin da mutum ke je wa matarsa a halattu. Kala sai manzo Allah ce fa ma turi, me kake nufi? Kala uridu an tukaffirani, abin da nake so ka fata ke manzon Allah. Fa amara bihi faruji, sai manzo Allah ya umarni sai ya je. Wato duk wannan bin diddigi ne dan abu ba abin dan saboda lamarin haji lamari ne wanda yake mai tsauri ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na a duka idan aka yi sai mutum ya yi kirani kenan duk da iya kanki.
Ba lalle ba ne su yayi to huɗu. To hudun wannan da manzon Allah ya yi ba wai ana nufin yanzu in mutum ya tashi yi salati har sai yayi to huɗu ba ne. Dan za mu je kan wani hadisin da bai nuna mutum ya yi to huɗu ba. Amma dai wannan mutumin ga shi manzon Allah ya tabbatar masa hakki. Ko sai mutum ya tabbatar wa kansa ya je kotu ce na yi laifi kaza. Alƙalin sai tabbas yake tabbas lalle na yi ina so a tsarkake shi. Magana ta riga ta kare. In dai lafiyar ta kalau ba wani abu ya fitar da shi ba, ba ko mutane suka tura masa wani abu da zai ba da wannan shaidar ba, ba kuma su ba ma su da mai da ya kago wa kansu laifi kai dan a masa hukunci ya mutu ya huta. Shi ba zai iya kashe kansa ba amma na kai wani ya kashe shi ya huta. Duk an ba wani bincike da nuna wannan. Kaga alƙali zai lura da karina ta abubuwa. Sai ka alƙali mutum ne mai kofin basira wajen yau da gobe kake sa ya gano abubuwa na mutane sosai dai zai iya gane abubuwa na ƙarya ko kuma na ƙarya. An gane wannan da ke ko? وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه خطب. أن تقول عمر بن الخطاب الله تعالى جاء وترى ما يهي خطبة فقال أتكون خطبة إن الله بعث محمدا بالحق وأنزل عليه الكتاب فكان فيما أنزل الله عليه آية الرجم فرأناها ووعيناها وأقلناها فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده فأخشى إن طال بالناس زمان أن يقول قائل ما نجد الرجم في كتاب الله فيضلوا بترك فريضة أنزلها الله وإن الرجم حق في كتاب الله تعالى على من زنى إذا أحسن من الرجال والنساء إذا قامت البينة أو كان الحبل أو الاعتراف. متفق عليه. Umar ya yi huɗu akan mimbari a kan mimbari. Yace inna Allah ba'atha Muhammadan bil haqq, lalle Allah ya turo da annabi Muhammad da gaskiya, wa anzala alaihi alkitab, ya saukar masa littafi, Fa kana fima anzala Allah alaihi ayatul rajm, cikin abin da Allah ya saukar wa manzonsa akwai ayar da ke nuna jefe mazinaci. Qara'naha wa wa'aynaha wa aqalnaha, ya ce mun karanta ta mu sahabbai, wa wa'aynaha mun hardace ta, wa aqalnaha mun fahimce ta. فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم, da haka manzon Allah ya taɓa jefe mazinaci a zamaninsa, wa rajamna ba'dahu, mu kuma bayan shi da wata mun jefe mazinata a zamanin mu. Fa akhsha in tala bin nas zamanin, ina jin tsoro idan zamani ya tsawo ga mutane, an ya kula qa'ilun, a samu wani mai cewa ya zo ya ce ma najidu rajma fi kitabillahi, ya mun duba Qur'ani daga bakara hannasi mu ga maganar jefe mutum ba. Fayudillu bi tarki faridatin, da haka su je su fata ta hanyar barin wata farilla anzalaha Allah wadda Allah ya saukar. Wa inna ar-rajma haqqun fi cikin mazaje da mata idza qamat al-bayyinah, idan shaida ta bayyana, aw kana al-habalu, ko kuma ciki ya bayyana, aw al-itirafu, ko kuma ikrari na baka ya bayyana. Wato kenan da me ake tabbatarwa da mutum zina? Da ɗaya daga cikin ababe guda uku. Guda biyu maza da mata sun yi tufar ya kansu, ɗaya mace ce kawai take ɓanta da shi. Wato idan an samu shaida guda huɗu sun ga mutum kamar sun da tabarya, ma'ana ya yi zina kenan, za a yanke masa hukunci. Ko idan mutum ya yi itirafi da kansa ko ba shaida, za a yanke masa hukunci. Ko kuma in an ga mace da ciki ko ba shi da miji, kaga ai babu wani magana ba ba za ta ce a mafarki da zai ciki ba, ba abin da zai hana a ce. Ina ba ta an fahimta. To kaga biyu daga ciki shine samun shaidu guda huɗu da kuma itirafi wanda ya shafi maza ya shafi mata, amma juna biyu ba abin da ya shafi mata. Ya haƙuri ina zuwa. Kun gane? Wato wannan su ne ababe da ake tabbatar ma mutum zina da su. Duk wanda ka ce masa yayi zina ko ba a samu ɗaya daga cikin wannan ba, to ka tabbatar ƙarya sai masa. Ba abin da za a yi masa kuma sai a masa haddin kazafi wanda babu su zai zo nan gaba. Mutum kamar sun da kamar ma'ana yayi zina, za a yanke masa hukunci. Ko idan mutum ya yi itirafi da kansa ko ba shaida, za a yanke masa hukunci. Ko kuma in an ga mace da ciki ko ba ta da miji, kaga ai babu wani magana ba ba za ta ce a mafarki da zai ciki ba, ba abin da zai hana a ce. Ina fata an fahimta. To kaga biyu daga ciki shine samun shaidu guda huɗu da kuma itirafi wanda ya shafi maza ya shafi mata, amma juna biyu ba abin da ya shafi mutum. Ya haƙuri ina zuwa. Kun gane? Wato wannan su ne ababe da ake tabbatar ma mutum zina da su. Duk wanda ka ce masa yayi zina ko ba a samu ɗaya daga cikin wannan ba, to ka tabbatar ƙarya sai masa. Ba abin da za a yi masa kuma sai a masa haddin gazafi wanda babu su zai zo nan gaba. Kuna gana da kyau? Ko dai a samu shaidu guda huɗu, in ba ka da shaidu guda huɗu sai dai ka kame bakin ka. Ko ka ga mutum shiru da mutum ba yana yi, ka tafi kira yake shaidu ya tashi, sai ya fi kira da ce wallahi na gan shi da ita, amma ba zai ce ya na gan shi na zina ba. In ya ce na gan shi na zina da ita, mutumin ya ce ya zaka mu ƙarya, ya kai ki kotu ya maka bulala ta kai. Sai kai shiru ka ƙyale ka samu ka da Ubangiji. Sai ba ce dole sai ka dorar ba in dai baka samu shaidu guda huɗu ba. Ba abin da yake nan ga Mugira bin Shu'ba ba tun lokacin sa bai Mugira bin Shu'ba lokacin Umar ɗan Khattab. Wani ya gan shi, wani ya gan shi, wani ya gan shi, mutum uku sun gan shi yana zina. Suka ba da shaida, suka ce muna da na huɗu. A ce waye? Suka ce Ziyad ibn waye. Umar ya ce a kirawo Ziyad. Ziyad ya zo. Yace ka gan shi? Yace ka gan shi yana zina? Yace la qadar am ra'aytu amran qabiha. Yace ni na ga mummunan abu. Yace ba yi mummunan abu, ka gan shi yana zina? Yace la qadar amtu majalisa sayyi'a, na ga majalisi wanda ba ya kan gani. Kuma dan ka ba ce ba sai da zina kai ba. Dan duk wanda ya ga wani yaro kuma wata bayan ba matarsa bace ba ya ga mummunan abu ba. Duk wanda ya ga wani ya kama hannun wata bayan ba matarsa bace ba ya ga mummunan abu ba. Duk wanda ya ga suna rawa bayan suna rawa da mace da ba ya ga mummunan abu ba. Duk wanda mummunan abu ne, amma dai tabbatar da zina. Yace gaskiya ban gan su ga su suna aikata zina ba, amma na ga su cikin hali mara kyau. Kuma kan ka kawai sai ita sai ko kuma waɗannan guda uku da aka musu bulala 80 80.
Kaga abin babu sauƙi ne da mutum masa bulala 80 80. A nan gurin ina so in faɗakar da mu wani abu. Ayatul rajul ya ce ba ya ce sun karanta ta. Ko ba haka ba? Sun haddace ta, sun kuma fahimce ta. Qara'naha wa wa'aynaha wa aqalnaha. Amma kuma an shafe ta. Ba ta cikin Alqur'ani a halin yanzu. Karatunta a rubuce ba ta cikin Alqur'ani, amma hukuncinta yana tabbata cikin musulunci. Hadisi da ke cikin Bukhari ya isharar gare ta. الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز. Ba aya ta cikin ayoyin Alqur'ani Ubangiji ta ala ya yi shafe ta a karance, amma hukuncin na nan a musulunci. Dama al-mansukh a cikin Alqur'ani kashi uku ne. Abinda aka shafe ma nusikha khattuhu wa hukmuhu, abinda an shafe rubutun sa babu shi a rubuta a cikin Alqur'ani, kuma an shafe hukuncin sa babu hukuncin cikin musulunci. Wannan yana da yawa. Wani sahabi yana cewa da suratul Ahzab lokacin da aka saukar da ita adadin ayoyin ta ya san suratul Baqara ko kusa da ita, amma aka shafe aka shafe har ta dawo matsayin da suke yanzu muke ganin ta. Sauran da an shafe. Na biyu, ma nusikha khattuhu wa baqiya hukmuhu, abinda an shafe rubutunsa amma hukuncin na nan cikin musulunci, kamar wannan ayatul rajul ke. Na uku, ma nusikha hukmuhu wa baqiya khattuhu, abinda an shafe hukuncinsa amma rubutun na nan a rubutun cikin Alqur'ani. Akwai ayoyi cikin Alqur'ani ba ta rubuta amma an shafe hukuncin, kamar ayar da ke nuna iddar mai tada shekara ɗaya ne ta kaba idan mutum mijin ta mutu, wallazina tawaffawna minkum wa dhawna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, shekara ɗaya ne da mutu za ta yi. Sai aka shafe ta da cewa a ya tarabbasna bi anfusina arba'ata ashhurin wa ashra, wata huɗu wata goma. To duk cikin wannan Allah da zamin ya kawai ko ya wuce ko ya wanka ba ka tambaye shi dan me. Ma nan min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw mithliha, wa idza badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yunzilu qadir inma anta munzir bal aktharuhum zuwa ta haka mutum ba zai shuka game da irin wannan. Ka duba cikin Alqur'ani ba za a ga sai ka duba manzo Allah ya tabbatar da hukuncin cikin musulunci ko bai tabbatar da shi ba, shike ne kai mutum. Kun gane da kyau? Wa alaikum salam. Cewa me wannan aya take nuna? Wa nazzalna alayka kitaba tibyana li kulli shay. Me kenan take nuna? To ai kaga jahilci kenan. Cewa babu wani hukunci sai a cikin Alqur'ani kadai wannan aya take nufi, wannan shine jahilci. Aya ta ce wa nazzalna alayka kitaba tibyana li kulli shay. Mun san saka Alqur'ani zai zama bayanin komai da komai, shi kuma bayani iri biyu, akwai bayani mujmal, akwai bayani mufassal. Cikin waɗansu hukunce hukuncen Qur'ani ya bayani mufassal, cikin waɗansu hukunce hukuncen ya bayani mujmal. Tafsilin sai a cikin me? Sai a cikin hadisi. Tunda Allah ya ce nazzalna wa menene? Tunda Allah ya ce wa anzala ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa lam anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ma'ana an saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana wa mutane. A ce Qur'ani daban kuma bayanin daban, bayanin daga bakin waki da wasu ne litubayyana lin-nasi. Kuma an ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Kuma saukar maka da Alqur'ani da don ka musu bayanin abin da suke saɓani. Da an sha Alqur'anin haka kun daɗin sa, kamar da Abdullahi da Abbas ke cewa amma da zuwa Alqur'ani ya iya ɗaukar ma'anoni da dama, in ce kaza yake nufi, ka ce kaza yake nufi. Abin da zai zama alƙalin mutum ne sunnar Manzon Allah, sai ku tantance mana cikin ma'anonin wacce ake nufi. Kuma ga za mu yi sai ke san da ka samu cikin halaka mai tarin yawa. Dan idan mutum yayi wannan kaga ba maganar sallah da zai kenan, yanzu ya daina sallah. Dan kada da sauran sallah ba cikin Alqur'ani sai cikin hadisin manzon Allah. Tun daga bakar hannafi ba inda aka ce kai azhar huɗu da asar huɗu magriba uku isha'i huɗu asbahi biyu. Kamar da yake su ɗan da gizo ne suke ta Allah ce alhamdulillah fatu samawati wal ja'il malaikati rusulan uli ajnihati masna masna wa thulatha wa ruba. Ana maganar mala'iku suna magana annabi da koyon sallah. Ja'il malaikati ake ce.
A yanzu ba ta hukunci ne.
Wai sai suka ɗauko wai abin da ake nufi masana to wai raka'a biyu kenan ta asuba, sulasa raka'a uku ta magariba, wa ruba raka'a uku. Annan ko ana maganar mala'iku ne. To amma saboda son zuciya irin dan adam sai mutum ya shiga wani zauren daban wanda ba nan. وعن ابي هريره قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa idza zanat amatu ahadikum fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadd. Yace idan baiwar ɗaya daga cikin ku sai zina har zina ta bayyana. Me ake nufi zina ta bayyana? Amma ta hanyar itirafi da kanta ko ta yi ciki ko kuma ta yi huɗu. Falyajlidha al-hadd, to yayi mata haddi. Wato kenan wannan ke nuna bawa ubangidansa na iya masa haddi ko da shi kaɗai ne. Waɗansu kuma malaman sukan ce a abin da ake nufi ya kai ta kotu a yi masa haddi. Wala yusarrif alaiha, kar ya ce zai zarge ta ko ya nuna na mata zance bayan kuma an yi mata haddi. Kar bayan an yi mutum haddi ka zo kana ce masa mazinacin banza ko mashayin banza, a tunda an yi masa haddi wannan ya riga ya wuce. Thumma in zanat falyajlidha al-hadda, in ta sake yin zina karo na biyu a sake masa bulala ta haddi. Wala yusarrif alaiha, kar ya zarge ta. Thumma in zanat thalitha, in ta zina karo na uku fa tabayyana zinaha, zina ta bayyana, falyabi'ha walau bi hablin min sha'r. To ya je ya sayar da ita ko da da igiya sai da aka tufka ta da gashi. Kaga igiya da aka tufka da gashi tana da kwari ne, ma'ana ko da da mafi ƙarancin farashi ne ya sayar da ita ya huta. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, wa hadha lafzu Muslim, wannan kuma lafazin ne Imam Muslim. A nan gurin shine malamai suke cewa yaya an ce kar ka sayarwa da dan uwanka abin da ka san yana da aibu. To shi wannan mutum ta yi wani auren sa har sau uku, ya zai je sai manzo Allah zai ce kuma a je a sai da ita, shi wanda za a sayarwa kuma shi ya zai ke. To shi ne malamai suke cewa wai hikima da ke cikin haka mai yiwa wanda za a sayarwa din, mai yiwa shi wannan bai yi sadaka da ita ba ne ba, ya ƙyale ta, bai bari ta aure ba, bai yi sadaka da ita ba, ita kuma tana da sha'awa. Mai yiwa shi wani idan ya saya kuma ya sadaka da ita, idan ya sadaka da ita shi ya riga ya kashe mata sha'awar ta ko kishiyar ta namiji. Mai yiwa kuma canjin yanayi wani lokaci a nan gurin akwai sakaci wajen kulawa, wanda zai sayi ta kuma zai kula da ita ya sakaci. Mai yiwa wannan kawai tana masa aiki ne, wancan kuma bayan tana masa aiki zai iya sa ta yi aure kuma ta aure wani su yake masa aiki, duk dai ba wani abu. To wannan shine hikimar canza yanayi. Canza yanayi na sa mutum ya zama ya canza daga wani mummunan hali zuwa kyakkyawa. وعن علي قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أقيموا الحدود على ما ملكت أيمانكم. رواه أبو داود وهو في مسلم الموقوف. علي بن أبي طالب يتي مقالة صلى الله عليه وسلم يأتي أقيموا الحدود فيما على ما ملكت أيمانكم. Wato ku tsayar da haddi ga abin da daman ku ya mallaka na ku yanki in sun yi laifi. Malai ce rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi wa huwa fi Muslim, amma hakikani yana cikin Muslim mawquf, amma maganar Ali ce ba maganar manzon Allah ba. Tabbas wannan hadisi ne mawqufi zuwa ga Ali bin Abi Talib ba zuwa ga manzon Allah ba. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن امرأة من جهينة أتت النبي صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا. وتم في cikin kabilar Juhaina ta zo ta manzon Allah tana ɗauke da ciki da sai zina. فقالت يا نبي الله أصبت حدا فأقمه علي. Yace ya manzon Allah na aikata abin da na jawo wa kai na haji, a tsayar mun da hadin nan huta, tsayar mun da shi in huta. Fa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam waliyaha, sai manzon Allah ya kirawo alwalinta. Fa qala ya ce ahsin ilaiha, je ku kyautata mata kula da ita, fa idza wada'at fa'tini biha, idan ta haihu ka zo mun da ita. Fa fa'ala, mutumin ya je kula da ita ta haihu ya zo da ita. Fa amara biha fa shukkat alaiha thiyabuha, sai manzo Allah ya umarni cewa a daure tufafinta a jikinta, ma'ana dan kar a zo wajen jifanta wajen haure-haure tufafin ta bayyana. ثم أمر بها فرجمت, sannan ya umarni aka jefe ta. ثم صلى عليها, sannan yi mata sallah. فقال عمر, sai Umar ya ce abu salli alaiha ya nabi Allah wa qad zanat, za ka ga sallah ya annabi Allah ga ko kai zina. فقال كما قال لك لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم. Ta yi wata irin gagarumar tuba da za a raba gidaje 70 na mutanen Madina da ta ishe su. Wa hal wajadta afdala min an jadat nafsiha lillahi ta'ala?
Shin kana da abin da yafi a ce ka bayar da ranka kyauta ga Ubangiji ta Allah? Rawahu Muslim. Wannan Muslim ne rawaito. To kaga nan gurin mun samu ta itirafi ne sau ɗaya ba tare da mai kawo kamar yadda manzo Allah ya mai ya mai ta. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: رجم النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم ورجلا من اليهود وامرأة. رواه مسلم. جابر بن عبد الله يقول من الله ya jefe wani mutum cikin kabilar Banu Aslam, haka ya jefe wani Bayahudi da wata mace. Wato duk yana kawo mana kenan a zamanin manzon Allah ya tsayar da wannan haji. Wa qissatu al-yahudiyyin fi sahihayn min hadith Ibn Umar. Ai kissar ma wannan Yahudawa guda biyu suna nan cikin Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi da Umar. Yahudawa ne guda biyu, mujmal da kissa kan Yahudawa ne guda biyu, mutum da mutum suka yi zina, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan yayi musu hukunci. Sai manzon Allah ta san ce cewa menene a cikin littafin? Suka ce so abin da ke cikin littafin su shine idan mutum ya zina za a kama shi, a yi masa bulala, a shafa masa gawayi a fuska, ɗora shi kan jaki, a yawo da shi a gari, kowa ya gani shi. Ke nan magana ta riga ta fara. Manzo Allah ku kawo a saura din so kawo a saura a karanta. To a cikin saura shi manzo Allah ya san jefewa ne. Da mai karatun ya zo ya kusan zuwa inda aya take, sai ɗora hannun shi a kai kawai, da ya karanta nan sai ya tsallake sai ya kasa. Abdullahi bin Salam ya ce ya karanta wani waje a can, ya rufe wani waje, aka ce ɗauki hannun da ya karanta, sai ga shi an ga cewa jefewa ne. Manzo Allah ya ce a jefe su da haka. To wannan sai yake nuna cewa idan kuna shari'ar musulunci sai har na suka zo suka ce su sun kawo tsara kotun ku, to za ku masa aiki da shari'ar musulunci. Idan suka yi suka zo shari'a kawai ba wata matsala. Abin da yake hukuncin su jefe wani a musulunci za ka jefe shi, abin da yake yanke hannu ne hukuncin sa musulunci za ka yanke hannu, kar ka ce kuma za ka masa wani shari'a daban wanda ba ta musulunci ba. A tilasta shi a ce sai ya zo, amma in ya zo abin da za a yi. An gane ko? وعن سعيد بن سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه قال: كان في أبياتنا رويجل ضعيف. Wannan mutum yake cewa a cikin gidajenmu ya kasance akwai wani mutum wanda yake mai rauni, ruwaijil, wato tasgiri na kalmar rajul, ruwaijil namiji ƙarami ke, da'if wanda yake mai rauni. Fa qadafa bi amatin min ima'ihi, sai dai aikata alfasa da wata mace da wata baiwa cikin kuyangin sarki. Fa zakara zalika Sa'ad li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sa'ad ya ce biyo manzon Allah labari. Fa qala, sai manzon Allah ya idribuhu haddahu, kuje ku masa haddi. Fa qalu, sai suka ce ya Rasulullah, innahu adhafu min zalik. Mutum ne mai rauni ba, dattijo ne, ya tsufa takwas takwas kuma sai banda yanzu da aka je aka masa haddi kila kuma je aka kashe. فقالوا يا رسول الله إنه أضعف من ذلك، أي في لونك بكيد لا masa haddi ba. فقال في الله خذوا إثقالا فيه 100 شمراء. خذوا إثقالا، ku je ku ɗauki, wato ku karye ku guda na bishiya, fihi mi'atu shimra, a cikin sa a samu tsumangiya ko bulala guda 100, ko da ƙanana ne irin lallan gowa ɗin nan ƙanana guda 100. Sun madribuhu bihi darbatan wahida, su masa duka ɗaya, shi kenan an yi bulala 100. Fa fa'alu, sun suka aikata haka. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Majah. Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito, isnaduhu hasan, sanadin sa hasan ne, walakin ikhtalafa fi waslihi wa irsalihi, sai da an yi saɓani dangane da hadisi ne mawsul ko kuma hadisi ne mursal. A gaskiya hadisi ne domin da ya inganta da an samu damar hila ke dan Hanafiya sun yi hujja da wannan hadisi sosai a babin hila. In wanda yake mai ɗan rauni rauni sai a ce to ai ga hadisi ya dan ba da sauƙi, sai a ɗauki tsintsiya nan guda 100 a haɗe, sai a yi maka duka ɗaya, maka bulawa 100 kenan. Kaga idan aka haka ya zama wasa kenan.
Ba za su nan ba da sahabbai da ya masa alƙawari.
Eh,
Yana mai ya yi da matar da masa alƙawari ba.
wannan yawan manzon mu ne da Allah ke fadar bihi wala tahnak. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به.
Daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kare ta gare shi, ce manzon Allah ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, duk wanda kuka same shi yana aikin mutanen Annabi Lut, shine namiji ya zace ma namiji dan uwansa, faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi, ku kashe mai da wanda aka yi wa. Shine hukuncin yan luwaɗi, za a kashe mai yi da kuma wanda aka yi wa. Wa man wajadtumuhu waqa ala bahimatin faqtuluhu waqtulul bahima, wanda kuka samu ya zake ma dabba, tinkiya ko jaka ko mai ne zai cikin dabbobi, ku kashe shi kuma ku kashe dabba. Rawahu Ahmad wal arba'a, Imam Ahmad rawaito da kuma malamai huɗu na hadisi, wa rijaluhu muwaffaqun, mazajin da ke cikin hadisin sukan za mu tafi ne, illa anna fihi ikhtilafan, sai dai akwai ikhtilaf. Ba wani ikhtilafi Ibn Hajar, gaskiya bincike ya nuna hadisai ne guda biyu. Hadisin farko man wajadtu ya mala amala kamar da kuka fa'il ma fa'ula bihi, wannan yana zaman kansa ne. Hadisi na biyu man wajadtu muhu wa qala ala bahimatin faqtu wa qulu bahima, yana zaman kansa, kuma dukkan su sun inganta. An gane ko? Dukkan su inganta ne. Wannan hadisi shine nassi cikin cewa mai luwaɗi hukuncin sa sayan banda mai zina. Mai zina ka ga idan saurayi ne bulala za a yi masa, idan ko magidanci na jefe shi. To amma shi mai luwaɗi kisa ne, sai in ya taɓa wani aure ko bai taɓa wani aure ba. Ba bambanci tsakanin saurayi da wanda ya taɓa aure, ba bambanci tsakanin budurwa da wanda ba in dai luwaɗi. An gane ko? Ba bambancewa tsakanin wanda ya taɓa wani aure da wanda ya taɓa aure. Sannan idan ka samu mutum yana aiki irin na ya zake na dabba, to za a kashe shi, za a kashe dabba. Kaga tunda an kashe dabbar, kashe ta za a ta zama mutu, ba za a ci naman ta ba. An gane ko? Wannan duka haka nake hadisin manzo Allah ne. A gaskiya ba yi saɓani ba tsakanin sahabbai dangane da mutumin da yake yin luwaɗi, cewa za a kashe shi ko ba za a duk sahabbai sun yi ijma'i ne kawai kashe shi za a yi, ko ya aure ko bai taɓa aure ba. Suka hawa ne suka yi saɓani, waɗanda suka ce ne masa hukuncin zina, waɗanda suka ce a yi masa kaza, waɗanda suka ce, amma ga sahabbai gaba ɗaya sun yadda kawai kisa ne. Inda suke saɓani hanyar kisa, waɗanda suka ce a ƙona shi da wuta ko a haɗa masa fetur ko a kunna masa a. Waɗanda suka ce a duba ginin da ya fi kowanne tsawo a gari sai an hau can wurin a jeho shi, kamar a jefa dutse, tunda haka ya samu kama Annabi Lutu daga alma aliya ha fasu da hawa amtarna alaiha ijaratan min sijil. Waɗansu kuma suka ce a'a, za a je a sa shi ne a wani tsohon gini kawai, sai a ta dukan ginin har ya rufe, kowa ya huta, tura masa wata katanga a ka. Wannan maganganu guda uku sun haɗe dan Allah ya fito cikin ya kai. To kaga kautatawa ne dangane da munin aiki, saboda abu ne ya duk mutumin da yake yin sa ya fita daga cikin mutuntaka, ya zama dabba. Ko cikin dabbobi ba ta yin wani, ko raguna da awaki da tumaki da waye ba ta yin wani. Yasa mai neman maza yake da wannan mummuna abin nan. Allah ya tsare. Eh, wannan kuma kaga ne ai illa man ukriha, ko kafirci aka tilasta mutum ya faɗi kalmar kafirci, kaga ai hukuncin bai kama. To haka duk wanda aka tilasta shi aka yi wani aikin fasikanci da shi da ƙarfi ba da niyyarsa ba, wannan baya daga cikin wanda za ka yi a masa. Dan Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wajen hukuncin kama wannan, waɗansu sun riskar da shi da zina, cewa yadda zina take sai an samu shaidu guda huɗu haka wannan yake. Amma a gaskiya ba wani nasi da nuna cewa sai an samu shaidu guda huɗu a kansa, tunda hukuncin sa ko da wajen hukunci ya ta bamban da zina. Ina ba za mu fahimta. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ضرب وغرب، وأن أبا بكر ضرب وغرب، وأن عمر ضرب وغرب. رواه الترمذي ورجاله ثقات إلا أنه اختلف في وقته ورفعه. عبد الله بن عمر يقول lokacin manzon Allah ya yi bulala ya kuma taka wa mutum har tsawon shekara, kuma haka Abubakar ya yi bulala ga wanda ya zina ya kuma taka har shekara, haka Umar dan Khattab ya yi bulala ya taka wa mutum. Ya abin da yake so nuna mana kar wannan ɗauka hukuncin ya shafi lokacin manzon Allah, ya shafi har lokacin bayan manzon Allah. Rawahu Tirmidhi wa rijaluhu thiqatun. Wannan hadisi mazajin sa amintattu ne, sai an yi saɓani kan cewa mawquf ne ko marfu'i ne. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma قال لعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المخنثين من الرجال والمترجلات من النساء. A wannan hadisi manzon Allah ya la'anci al-mukhannasin min ar-rijali, masu yunkurin zama mata cikin maza, wato ɗan daudu ke.
Yunkurin zama mace, imma ta hanyar ɗabi'a, kana tafiya kana yanga yadda suke yi, ko ta hanyar magana, kana tafiya kana magana kana karkata kai kana wani sanyin murya, ko ta hanyar tufafi. Duk wanda ya wannan ya zama mukhannaf ke, manzo Allah ya tsine masa. Wal mutarajjilat min an-nisa'i, da kuma mai ƙoƙarin zama namiji cikin mata, irin mata maza ɗin ne ta waɗansu abubuwa waɗanda suke na maza ne, to shiga wani aiki wanda yake baya cikin khasa'isun nisa, yana cikin khasa'isun rijal. Kaga ana damba da mace, kaga ana kokowa da mace, kaga mace tana kaza kaza, tana tafiya da abin murtuka don wata mata maza kenan kamar itace. To wannan manzo Allah ya tsine masa. Wa kana manzo Allah fi akhrijuhum min buyutikum, in suna gidanku ku kore su. Ma'ana an yi musu wajibi sun ji zai amfani sai amfanin zama dan zama da dan kuwa. Wai shi ne wai Ali ya gida gida wai ga ya zama lalatacce bayan an kusa ragon suna, wato dan lokacin wai ba shi da tsuntsu ba shi da dabba, sai mage yake ban haushi, babu kuka fa ko jin dabba sun tsuntsu ko ba ta wato sun dauda ne shi bai zama kuma gaba ɗaya shi bai zama namiji kannas ke. To shi ne wai wanne ne yafi zama mara kirki tsakanin mutum da ke yunkurin zama namiji da namijin da ke ƙoƙarin zama mace? Wani ne zama lalata jiyar namiji. Haka wani wani larabe ya ce wala ajabun anna an-nisaa tarajjalat walakin ta'anis ar-rijal ujab. Yace ba mamaki idan mace ta yi ƙoƙarin ta zama namiji, dan kamar ta samu kanta ne cikin nakasa sai take so ta samu kamala, ta ki ta haƙuri da daidai rabanta, wannan laifi ne kuwa, amma dai nakasa sai ta take son ta samu kamala. Yace walakin ta'anis ar-rijal ujab, amma namiji yayi ƙoƙarin zama mace shi ko menene ke? Alaikum assalam. Ya haƙuri wasu da ke mukaranta wannan hadisan. Wa ana bi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idfa'ul hudud ma wajadtum laha madfa'a. Yace ku kore haddi in dai kun samu damar kore shi, ko ya kuka samu wata makakaba da ba sai kun tsayar da haddi ba, to ku ture shi gefe guda. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin da'if, wannan hadisi ne da'if. Wa akhrajahu at-Tirmidhi wal Hakim min hadisi Aisha radiyallahu anha bi lafzi idra'ul hudud 'an al-muslimin mastata'tum. Manzo Allah ya ce idra'ul hududa, ku kawar da haddi an muslimina ga barin musulmai mastata'tum iyayenku, wa huwa da'ifun aidan, shi ma dai da'ifi ne. Wa rawahu al-Bayhaqi an Ali radiyallahu ta'ala anhu min qawlihi idra'ul hududa bi shubuhat, ko ya kuka samu shubha ku tunkuɗe haddi. Wannan hadisin shi ma da'ifi. Dukkan su waɗannan da'ifai ne guda uku. Kawo suna ta yawo a bakin. Wa Ali bin Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu hadhihi al-qadurat, ku nisanci irin waɗannan alfasha. Alqadurat jam'i na qadura shine dukkan wani mummunan abu, dukkan wani abu na kazanta shine qadura, sai aka fassara alfasha da shi. Allati naha Allah ta'ala anha, irin waɗanda Allah ya hana. Faman alamma biha, dukkan wanda ya auka cikin irin waɗannan ababai da Allah ya haramta, falyastatir bi sitrillah ta'ala, ya koye kansa kar ya bayyana. An gane ku? Wal yatub ila Allah ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah. Fa innahu man yubdi lana safhatahu, man Allah ce duk wanda ya buɗe mana kayan ɗinsa ba ga da baki a ciki, likim alaihi kitab Allah ta'ala, sai mun tsayar da hukuncin Allah a kansa. Wato kenan idan aka samu mutum ya yi alfasha, yana gama yi sai nadama ta kama ya tsorata ya firgita, to menene ya fi? Ya je ya kai kansa kotu a yanke masa hukunci na shari'a shi ya fi, ko kuma ya koyo kansa ya ta istighfari dai ya tuba to batan nasuha shi kenan? Wanne ne yafi cikin biyu? Wanne ne yafi? Man da wuce wato ya koyo kansa ya shiru ba sai ya je kotu ba. A gaskiya wannan shi ne sama da ya je kotu da kansa. In ya je kotu ba laifi yayi ba, amma ya koyo kansa shi kaɗai ya yi tuba shi ne. Ina ba ta fahimta. Saboda hikimar zuwa kotu shine a yi ne a yi masa haddi, domin haddi kafara ne yana kan kare zunubi. To haka tuba ta bata tuba ita tana kan kare zunubi. Yanzu wanda ya tuba Tabbatar da tuba an kankare masa zunubinsa, wanda aka tsare masa da haddi an kankare masa zunubinsa. Bambancin da suka samu da juna shine shi wannan wanda ya riga aka yi masa haddi, in haddin nan kisa ne, ya ga riga ya mutu, an kankare zunubinsa, amma bai kara samawa kansa wani ranar ayyuka na alkhairi ba. Wanda ko tuba ta mutum da yanzu kuma ga sauran kwanaki a gaban sa ne ya ƙara ayyukan alkhairi. Ina fata an fahimta. Shi ne hikima take. Abin nufi dai ba a son mutum ya yi takama da zunubi har yanzu yana yaɗa, ai mun yi kaza jiya, ai na je kaza jiya, ai da mu aka yi kaza. Wannan la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawl, ko alama ba a son mutum ya daina. An gane ko? Dan manzo Allah yana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahidin. Dukkan al'umma ta ana sa musu ran gafara sai masu bayyana zunubi, wanda za su yi a gaban jama'a ba sa jin kunyar kowa, ko kuma a'a su je su yi sannan ma su zo suna ba mutane labari, ai jiya mun yi kaza, jiya mun yi kaza. Allah ya tsare mu. Saboda muka faɗa na Allah subhanahu wa ta'ala wannan kuskure Allah ya tsare. Wace wato la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Ubangiji ta'ala baya son bayyana mummunan zance illa man zulim, sai wanda aka zalunce shi. Wato an yi masa mummunan zance ya halatta ya rama. Shi in ya rama ba laifi ba, amma da zai akwaci saboda ka'idar wani aka mutum ba a ko kuma wala in sabarta na huwa khairun lissabirin. Amma ya tuwa haka kuma dai da aka saba taimakawa ga masu zagawa da kula za su zagaya domin a taimaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko akwai wani mai nan masallaci saboda insha Allah. Tambaya na farko insha Allah kan shi ne kamar mutumin da ya soki wani da ƙaho, to sai ya zama na kafin shi wanda aka sokan ya warke, shi wanda ya soki wancan zai sai ya mutu. To yanzu ya zaki na malam?
Yanzu wannan ta faru ne ko ba ta faru ba? Na tabbatar ba wai faruwa ta ba, farlantawa ne irin a ra'aita law kana kaza ta bai ko da shine malamin ke cewa dawo hatta ya yare abin da faru sannan ka tambaya. Amma ga ka'ida mutumin yayi suka, to a dama ko ai haɗi ne ko kara, ana jira ya warke domin a yi haɗi kuma sai ya mutu. In za a yi kisasi, in za a yi kisasi, in kuma gaba ce wanda yake akwai diya a kanta, to kaga wannan iyalin suna iya biyan diya a madadin sa.
Salamu alaikum.
Na.
Malam, in an zo zai mazinaci, to sai ya zama da ya gudu kuma ba samu wanda suka kama shi ba, to ya za a yi?
Shikenan ya tsira ke. Ba laifin ku ba ne, ku dai kun so ku yi masa haji kuma ya gudu.
Malam, shin za a yi amfani da aljani wajen tafiya wani waje kamar jihadi ko taimakon wasu mutane ko aikin haji ta hanyar aljani da jini kan kansa tafi?
Bai kamata ba, domin in akwai wanda ya kamata ya yi amfani da aljani don ya samu wannan taimakon shine manzon Allah. Amma kuna da labari a hijira ya zo ya tsaya a kogon dutse har waɗansu kwanaki, yanzu kuma ya tafiya tsakanin Makka da Madina ina a kan rakumi shi da kansa tsawon kilomita 420, wajen kwana 7 yana hanya sallallahu alaihi wasallam. Dan shi amfani da aljanu abin da ake ji tsoro ba duka ba ne ba suke kyalewa kai amfani da su ba tare da sun sa ka saba ma Allah ba. Ya danganta gurgudan kangarewar aljani, gurgudan yadda zai ribace ka wajen saban Ubangiji. Ta haka sai a hattara.
Malam, kamar yadda ka faɗa, idan mutum ya kawo kansa yake yayi zina, to shin kafin a yanke masa hukunci za a yi binciken sa a ji shi da sai zina?
Idan mutum ya zo ya ce ya yi zina, ba ruwanmu da cewa da waye, shi dai ya tabbatar wa kansa, za mu yanke masa hukunci na zina shi kaɗai. Da ma idan zo ce ya yi zina, manzon Allah bai tambaye shi da ba kai ba, a je a nemo ta ita ma a yi mata haƙƙi. Haka da wannan matar Gamidiya ta zo da suke na zina, manzon Allah bai tambaye ta waye cikin ba. Ka'idar shari'a musulunci ba a wannan bincika. Wanda ya zo ya ce ya yi zina ya tabbatar wa kansa. Idan kuma ya ce da wanta na yi, yanzu wanta kage ya mata sai ya kawo shaidu huɗu da suka tabbatar. In babu shaidu guda huɗu, yanzu a masa hukunci biyu kenan. A masa hukunci na kazafi, sannan a masa hukunci na zina. Haka ita ma mace in ta zo ta ce ta yi zina, Za a tabbatar mata da hukunci na zina. In ta ce da wani na yi, sai a ce to kawo ki dokoki da ya nuna wani ya yi zina. Ke kan aikin tabbatar wa kanki ko ba ki da wannan an tabbatar. Amma na wani da kike da aure yayi ina ce dubu da huɗu. To da haka ya kamata a gane tsakanin abin da
Malam, an ce idan ɗan daudu yana tare da mu to mu kore shi. To in yana wani gida ne na mutum fa, kamar yana biyan haya ne?
Wala su za ka ai dama haramun ne ka ajiye ɗan daudu na haya gidan. An gane ko? Ummu na Aisha radiyallahu anha ta taɓa bayar da gidan haya, ta zo ta ji wanda yake dan hayar waƙa kawai ya riƙa yi, tace wallahi ko ka dena ko in kore ka. Waƙa da baki. Ko ka dena ko in kore ka. Waƙa ta baki irin kawai yanzu kawai a duka na mai waƙar dan kwairo ko shata ta yi maka daɗi ko wani ne, tace ko ka dena ko in kore ka.
Assalamu alaikum. Malam, mutum ne yana ɗan shekara 15 sai ya mafarki saduwa da mace, amma bai fidda wani mani ba, saboda haka bai wanka ba, sai da saurin shekara 17 zuwa 18 sai ya zama ya sake yin mafarkin, ya fidda mani a lokacin. To bayan wani lokaci kuma sai ya zama kawai sai wani ruwa mai kauri ya riga fito masa. To shi wani ruwa mai kauri nan shi ma mani ne ko mene?
Yanzu ka ga duk tambayar ita ce wannan ta ƙarshe, wancan duk labari ne. Dan mutum ko dan shekara 70 ne yayi mafarki yana saduwa da mace kuma ya farka babu wani abin da ya fito daga jikinsa, akwai wanka? Aka duk labari ne wancan. Mani yana da siffar fitowa, yana da siffar sa ruwa mai fari wanda yake mai kauri, kuma yana tunkuɗar juna wajen fitowa. Bambancin sa da wadi, wadi fari ne shi ma, amma bai kai kauri na mani ba, sannan shi baya tunkuɗar juna wajen fitowarsa. Kuma galibi yakan zo ne bayan mutum ya kare fitsari shi wadi. Za ka sai ka bambance in mani ne ko kuma wadi. Amma galibi in dai har kai mafarki ne ka gaishe to ai mani. Na.
Malam, tambaya ta ne shi ne a game da rantsuwa. A cikin rantsuwa wacce ce tafi zama mai girma, kuma me ne hukuncin wanda ya yi rantsuwa kan ƙarya?
Duk rantsuwa dai rantsuwa ce inda mutum ya rantsu da Ubangiji. Kawai a harshen larabci ne ake bambanta tsakanin tallahi da billahi da wallahi, amma da duka su rantsa da Allah. Rantsuwa mafi muni ita ce ka rantsa bisa ƙarya. Abu ya faru a jiya ko shekaran jiya, ka rantse cewa bai faru ba. Kayi ka rantse baka yi ba, ko baka yi ba ka rantse ka yi. Wannan ita ce ake kira al-yamin al-ghamus, saboda munin ta ko kafara ba ta ba abin da ke kankare ta sai taubatin nasuha. Mutum yi tuba ya rusuna ma Ubangiji ya yi da na sani kan abin da
Malam, menene hukuncin wanda yake shi alfafin da yake yi shine ya riƙa sa kansa al'aurar wata mata?
duk dai fasikanci ne, fasikanci ne, amma bai kai hukuncin yadda za ka ce ya yi zina a jefe shi ba.
Wannan tambaya ne daga wancan ɓangare na mata don da ba ta mai son kanta ko amma to malam, gaskiya ne cewa mai takaba kwana 40 za ta yi, sauran wata 3 kuwa wasu ne idda, don haka za ta iya fita bayan kwana 40 ɗin nan?
Ba gaskiya ba ne. Mace mai takaba za ta yi wata hudun nan da kwana 10 ba ta fita in ba fita ta larura ba, fita ta dole. Saboda haka ya kamata matan su yi.
Sannan ana ba da sanarwa har yanzu kan maganar na kan wannan nan da aka ba da sanarwa a jiya cewa ana samun sa insha Allah. Malam, tambaya ta ƙarshe shine wai matsayin wani shugaba ne ko na ita ne yake cewa ci gaban ƙasashen yammacin Turai ya ci gaban musulunci. Ya ci gaban da musulunci ke da shi ko musulmai. Saboda ka tanadin Turai suka yi wa al'umma ya ci tanadin da musulunci ya wa al'umma. Saboda ka babu laifi abin da ke faruwa ne.
To wai me kike so ka ji dama har ne ba? Ko kake ka ji ya ce musulunci ya fi? Abin da ya faɗa ba shi ne abin mamaki ba. Inda ya ce musulunci ya fi ci bayan ci gaban Turai shi ne za ka yi mamaki. Ba amma abin da ya faɗa bai yana mamaki a cikin da dama arne ne shi. Ba wani abin mamaki a ciki. Musulmai ko ba su ƙyale shi ba. An yi masa kata-kata kuma ya fito yana ta kare kansa yana cewa yan jarida suka yi masa ƙarya menene menene har a kasarsa har arna ƴan uwansa sai da aka yi zanga-zanga. Kusan rabin ƙasar Italiya sai da suka fito suka yi zanga-zanga a kan titi cewa wannan mummunar kalma ce da za ta iya haɗa faɗa tsakanin yammacin duniya da gabacin duniya, su ba su yarda da ita ba. To kaga ya kunyata a duniya kowa ya gai. Saboda haka Wannan ba wani abin mamaki ba ne da ya faɗa haka dama, tunda kullum arna suna faɗa mummunan magana ne game da addinin musulunci. Sai maganar mu ta jiya wanda wani bawan Allah tambaya game da jihar Zamfara. Na yi ɗan binciken da zan iya ko da yake ban sai nasarar haɗuwa da waɗanda ya kamata in haɗu da su ba ta hanyar wayar telefon. To amma na ɗan sadu da waɗansu, kuma bayanin da na samu daga ƙarshe shi ne cewa eh lallai wato abin da aka yi ne wanda ya kai matuƙar muni har ya sa gwamna ya faɗi wannan magana. Su waɗansu saboda bambancin siyasa da suka yi suka yi taron su, suka haɗa yan tauri da zaune gari banza, aka ba su ƙwaya suka sha, duk wanda ya zo wucewa sai ya faɗi sunan jam'iyyar, in ba haka ba a ci mutuncin sa. Wani ya zo wucewa shi sai ya Allah ba kamar yake shi ne zai faɗi sunan jam'iyya ba, aka ci mutuncin sa. Kuma aka bi cikin gari duk inda aka rubuta wata aya ta alqur'ani ko wani abu sai an karya ta da kasa ko an kona wajen ko a watsawa abin giya. Kaga wannan arnanci ne tsantsa, wanda wannan sai fata wa wari na rai ya ce to wallahi waɗannan mutane da suka yi suka wannan cin mutunci game da addinin musulunci, ko dai gwamnatin tarayya ta kama suka musu hukunci nan da sati 3, ko kuma shi zai jagoranci mutane aiki jihadi a kuma. To labarin da ya gani shi ne tuni sarkin musulmi ya shiga cikin maganar an kafa kwamiti, kuma tuni an nemi waɗansu gwamnoni a yi maza a zauna don a kashe wutar cikin haddace gwamnan Zamfara. Tuni dai gwamnati ta fara ɗaukar matakan da kar a kai wannan ranar da ya bayar, don idan aka kai wannan ranar kaga al'amari na iya dagulewa ba a can gaba ɗaya ba. Sai ina ganin a ko ina yanzu yari bai kira musulmi ba za su amsa masa. Wannan shine abin da zai samu labari da ƙarshe cewa dai ana ƙoƙarin kasa wutar, sarkin musulmi ya shiga shi da waɗansu sarakuna, an je Gusau ɗin an zauna an tattauna, kuma gwamnatin tarayya ɗin ma ta ɗan biyo ɗansu abubuwa. Alhamdulillah taimakon da aka samu yanzu 6,673. Ina ga abin da ya faru Malam Ibrahim bai faɗa mutane su zo da shiri ba, don haka gobe sai kowa zo da shiri, dan bai kamata dai mu yi kasa da watannin da suka wuce baya ba. Ne wata na ƙarshe da wuce nawa muka samu? 40,000 da wani abu. Kaga yanzu ko rabin biyu ba. Allah saka da wanda suka taimaka da alkhairi, wanda ba su taimaka da gobe gobe su zo da nauyin su kenan. Dan bai kamata a ce mun yi kasa da watan da mu muka abin nan ba. Insha Allah ta'ala na tabbatar gobe za su yi yunkuri, kuma mata ma za su yi yunkuri insha Allah. Allah saka su da alkhairi. To da haka dan uwa wannan shine abin da ya faru, kuma insha Allah ana ƙoƙarin warware magana. Amma duk mutum da addini ne kawai ne zo dan an yi mutum ya kabbara a dake shi, ko inda aka kafa ko da aka rubuta ayar Allah dan ta zanto alama ta jihar musulunci, waɗansu yan ƙwaya su je su watsa abin giya ko su kona, haka arnanci ne wannan. Dan duk wanda ya wannan bai kamata a ƙyale shi ba. Tun da wannan bai kamata a ƙyale dan a cikin mutuncin addini a gaban ka kan ka ƙyale ai ya zama abin nan ya kamata a ɗauki kowane mataki. Amma alhamdulillah da aka ce an riga an shiga dan warware ita matsalar. Eh? Obasanjo ya kafa kwamiti jiya? Yanka malam da ya kake surutu bari a tashi. Sarkin Gwandu da sarkin sai sarkin ne kenan na Shinkafi su ne a ba wancan Gusau ɗin ba, ka san Gusau ɗin suna da yawa. Ya ai sun riga sun sa. Malam kar ka damu. Yanzu dai tun da haka suka yi masa suka kafa kwamiti sai a zura ido a gane zafi. Sai a zura ido a gane zafi. Idan man dawo da ko sako da man dawo sai faɗa kuma ya tashi ko. Saƙon da ya faɗa mun yake cewa wani abin bakin ciki da ke faruwa musamman yanzu a nan Bauchi shine makarantu na primary. Bincike ya nuna da dama daga cikin makarantu an ɗauki malamai musamman mata ko musamman Kirista. A makarantun da 98 ko da ƙarfin cikin 100 za ka samu na musulmi ne. Amma sai a tura malaman makaranta waɗanda suke mata kuma Kirista kuma da gangan su ki shiga aji don saboda cutar da mu ta wannan kafa.
To irin waɗannan al'amura yaso da dama ana yi mana su. Yaso da dama kuma wani lokacin mukan ga laifin gwamnati. Ni ba zan ce gwamnati ba ta da laifi ba. Amma ko mu ma kanmu muna da laifi a lokuta da dama. Don in mun je neman a ɗauke mu aikin ne ba a ɗauke mu ba, aka ɗauke su, to wannan sai ga cewa lalle lalle an yi mana laifi, babban laifi. Amma dai in kin zuwa muka yi, an nemi malamai, an nemi malamai ba a samu ba sai su suka je, mu ne muka zuwa da kanmu, to mu tabbatar sun muka cuci kanmu da kanmu a cikin gaskiya tsakani da Allah. Abin da nake so in sani yanzu, wani ne zai iya bayyana mun ɗaya daga cikin goma ya faru? Shin lallai mutanen mu sun je neman aiki ƙarƙashin Primary School Management Board in su ne suke da haƙƙi, ko kuma local government LEA, Local Education Authority, in su ne ke da haƙƙin ɗauka, ba a ɗauke su ba aka ɗauki wannan arnan, ko kuma mu ne ba mu je ba muka bar rayar wuri har waɗannan mutane suka je suka ci?